Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin namu na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali, kamar yacce kuka sani, shiri ne da matasa sukan haɗu a wannan dandali domin tattauna wani maudu'i da ya shafi matasa maza da mata da ma sauran al'umma baki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa, dukkan abin da ya shafi matasa ya shafi al'umma baki ɗaya, kuma da zummar ilmantarwa, faɗakarwa har da ma nishaɗantarwa. Daga nan tashar Farin Wata sha kallo, tare da ni Shehu Muhammad Saminu. A wannan makon ma ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar gayyato wasu manyan abokanan wanda za mu kasance da su a wannan dandali, ko kuma in ce a wannan mako. A hannun dama na ina tare da Isa Muhammad da kuma Khadija Muhammad. Barkanku da zuwa.
Barkanka.
Madalla. A maudu'in da za mu duba kuma shine wato mahimmanci da kuma illoli na raina ƙananan sana'o'i ga matasanmu a wannan zamani da muke ciki. Wannan shine maudu'in da za mu duba. Malam Isa, idan na fara da kai, matasanmu na yanzu maza da mata akwai ƙaranci ko kuma rashin raina ƙananan sana'o'i domin dogaro da kai, duba ga yanayin da ƙasar take ciki. Wasu na gani kamar rashin waɗansu nauyuka da suke a kanka, wataƙila ko kana iyayenka suna raye ko kuma suna da halin da suna ana yi maka komai, ba lalle ba ne kana yin wasu abubuwan da kanka, yana sa yaro ya raina ƙaramar sana'a, ya ga cewa ya fi ƙarfin ma in yi wannan sana'a ko kuma in yi sana'a ma baki ɗaya.
To, bismillahi minash shaitanir rajim. Kaman yadda ka yi magana, mafi akasari gata shi ke kashe mutum, ko kuma in ce yake kawo mutuwan zuciya ga mutum. Saboda kana tunanin mahaifinka yana da shi, kana tunanin ba sai ka nema ba. Kuma da za ka haƙura ka koma baya ka yi tunanin shi ya aka yi ya tara, to da ba za ka yi wannan tunanin ba. Amma kana tunanin ai mahaifina yana da shi, jira kawai zan yi ya mutu in fara baɗaƙala. A ƙarshe ma in aka bar maka gadon, sai ka ga gadon bai kai ya kawo ba. Saboda baka san zafin neman ba. Amma kamar mu ire-irenmu da muka taso a gidan babu, muka tashi a babu, muka sanya iyayenmu suke gwagwarmaya har suka haife mu, muka girma, suka sa mu a makarantu, har muka kai wani mizani da muka yi aure, muka ɗanɗana wannan wahalan da suka yi da mu. Ba za mu daina sana'a ba. Yanzu za ka ga mutum yana tallan goro, sai ka yi tunanin duka goron nan nawa ne. In ka tsaya ka yi lissafi, za ka ga jarin goron nan duka bai wuce 5,000 ba. To amma za ka yi mamaki, kamar irin mutanenmu na karkara, za ka yi mamakin mutum ka ji an ce ma yana da mata ɗaya, biyu, wani ma ka ji an ce maka har da yara biyar.
Yana da yara biyar,
Da ya zai riƙe su? To amma su mutanenmu na karkara ba sa raina sana'a. Duk wanda kaga suna raina sana'a, mutanenmu ne na birni, matasa marasa aiki. Sai dai a je a sai wando, a sai waya mai tsada, a samu inuwa a zauna ana jiran banza. Kaman a shekarun baya, ko in ce watannin baya, yanda shugabanmu ya magana ya ce ci ma zaune, wasu suka ɗinka zuciya suna fushi, haka ne. Burin ɗan arewa yau ya zai ya faɗa inda zai samu kuɗi yanzu ko ya faɗa siyasa. Ai ba inda wane ya sayi mota, wane ya haka, a'a, bai gina rayuwar shi akan sana'a. Ok, yanzu mun shiga lokacin zafi. Mutane suna gab da ƙishin ruwa. To me ya kamata in yi? Bari in koma sai da ruwa. Kar ka manta, in ka zama hozula a rana, za ka iya sai da ledar ruwa kamar leda biyar ko 10. To a babu a ce kowane ruwa ka ci ₦100 ɗari, ka sai da 10, ka samu nawa?
Ya samu dubu
1,000. A yanda a rayuwar da ka tashi ba za ka je ka ci abinci mai tsada ba, kai wani abu mai tsada, za ka iya saving ɗin 500 ko 400. To sai ka buga min wannan adadin zuwa wata ɗaya.
Kaga wannan misalin da ka ba da, a wancan makon da ya wuce na je wani kantin da ake sayar da kaya. Na ga wasu yara sun zo, da ka zo za ka sayi abu, za ka shiga mota, zo suna maka bagara, suna roƙonka. Sai na ga wani wanda suke kai ɗaya shekaru ɗaya, shi kuma ya ɗauko robar ruwa a kan shi, yana tallan fiye wata. Na kira shi nake tambaye, na ce ba ruwa zan saya ba, amma ko ina son tambaye ka. Na tambaye shi, kai ɗan ina ne, sunan ka? Ya gaya mun. Na ce to kai ya wa'innan suna bara suna roƙo a ba su, kai kuma ka ɗauko ledar ruwan nan guda ɗaya ko leda biyu ne kana sayarwa nan ƙasa? Ya ce yana yi ne don ya rufa ma kansa asiri kuma ya dogara da kanshi.
Ka gani? Kuma a ƙa'ida, a shari'ance, a mu'amalance, in za ka ba da kuɗi, shi ya kamata ka ba kuɗi. Saboda in ka ba shi kuɗi, Burinsa ya zai inganta sana'arsa. Amma wancan da yake roƙon, in ka ba shi kuɗi ba, shi burinsa ya zai ci gaba da roƙon. Kai ma ka ba da gudunmawa wajen mutuwan zuciyarsa. Amma yau aka ce mutum ya zo ya roƙa, ban ci abinci ba, sai ka kyare shi, ka ƙare mai kallo, me Allah ya rage ka da shi? Yanzu ma in za a bi diddigi, in za mu yi gudu, ka fi ni lafiya. Amma kana neman in taimaka maka. Na me? In ka kyare shi, ya je wajen wancan ya kyare shi, ya je wancan ya kyare shi, to insha Allahu zai fara wa kansa faɗa. Amma yau ka ɗauka ka bayar. Kamar wani kalma da mutane suke yanzu, akwai wani abu da yake addabar mu. Za ga mata sun ɗauki yara ƙanana suna yawo, sai ga suna zuwa irin madandan, irin matattaran hawa mota ko bakin kasuwa, sai ka taimaka musu.
Suna kan hanya.
Ina mazajensu, ina danginsu? Sai su dinga fakewa da wai an kashe musu mazaje, wai gudun hijira, duk wannan ba shi ba ne. Mutuwar zuciya ne. Don haka lokaci yayi wanda za mu farka, mu farka. Yanzu rayuwa ta canja. Ba wai iya Najeriya ƙasarmu ba, ƙasashen duniya tattalin arzikinsu ya taɓu. Dole sai ka zama namiji, ka zama jarumi ta yadda za ka riƙe rayuwarka, ka riƙe 'ya'yanka, kuma ka riƙe danginka. Maganar raina sana'a yanzu ba shi ba ne. So irin waɗannan abubuwan, raina sana'a, sana'o'i, sai ka ji mutum ya ce ya girma sana'a. Kar ka manta fa kalmar nan da Malam Bahaushe yake faɗan cewa kiyaye mai nema ba ƙaramar kalma ba ce. Yau in ka duba manyan-manyan masu kuɗaɗenmu, tun kafin a haife mu suke kasuwanci. Yau za ka ce min Dangote ya daina kasuwanci? Ko irin su Buwa sun daina kasuwanci? Har yanzu ma suke yi. In ka duba kamar ni da kai yanzu, duka ba mu wuce irin 'yan shekara 30, 40 ba. To kafin mu zo fa suna yi. To me yasa tunda sun kai wani mizani, me ya kamata su yi? Sai su daina. Kana tunanin suka shekara 10 ba sana'a ba su taɓu ba? Sun taɓu. To don haka raina sana'a babban illa ne a rayuwarmu.
Malama Khadija, idan na dawo gare ki, kin ji irin bayanai da ya yi a ciki, akwai wani abun da mutane suke gani kamar karatu yana sa, kamar yadda shi ya yi maganan gata da kuma rashin wasu nauye-nauye a kanka. So karatu mai zurfi, kana tunanin ni na yi karatu, ina da digiri, ina da kaza, kamar na fi ƙarfin in yi sana'a kaza. Duba ga yanayin da ake ciki. Sannan kuma da za ki ga cewa iyaye mata ko kuma mazan ma gaba ɗaya, idan yaro ya dawo daga makaranta, akan yi ƙoƙari a tura shi wajen koyon wata sana'a. Allah aikin hannu ko kuma a shago ne, sayar da wani abu da sauransu. Amma yanzu hakan kamar ya yi ƙaranci, shi ke sa yaran sun tashi a haka suna ganin kamar sun yi karatu sun fi ƙarfin wannan sana'a, kawai suna tunanin inda za su je su yi kuɗi da wuri. Me yake kawo irin wannan?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Abin da ke kawo irin haka, yana kawo irin haka wani yawancin sakacin iyaye.
Na'am.
Wani yaron kuma ba sakacin iyaye ba, wani yaron wata uwar za ta sa shi akan harkar neman. Amma yanayin sakamakon bin abokanai waɗanda ba su neman suke yi ba, yakan kawo haka. Kamar ni yanzu ina da yaro ɗan shekara 9 haka. Gaskiya in ya je makaranta ya dawo, zan cire mishi kayan makarantar shi, zai tafi gurin aiki, na saka shi kafinta, kuma yana makarantar shi yana kafinta. To ina so ya saba da neman kuɗin tun yanzu. Ba zan dai ce neman kuɗin ya fi makarantar ba. Yana da kyau saboda mutum ya dogara da kanshi. Saboda sana'a tana da daɗi gaskiya sosai. Dan ni ma na yi ta, na tashi cikinta, kuma har yanzu ina yin ta. Gaskiya ina jin daɗin sana'a saboda ni ina so ni ma in yi alfahari da nawa. Ba zan yi dogaro da wani sai ya bani ba. Gaskiya sana'a na da daɗi sosai saboda kaman abin da kuma ke kawo hakan, saboda yana da kyau uwa tun yaro na ƙarami ta koya mashi ko da ba yawa neman na kai. To shi ne ke sa yaro ya tashi da girman shi yana yi. Amma bai yiwuwa yaro rana tsaka a ce wai zai tashi ya nemi abu lokaci ɗaya. Yakan kawo damuwa gaskiya, yana kawo yaro sosai kafin ya Yawwa.
In ya girma da abun.
Idan ya girma da abun, hakan ya fi sa yaro zuciyar ya nemi nashi. Ba zai damu da na wani ba, sannan kuma sai dai a gani a hannun shi, ba dai ya gani a hannun wani ba. Haka yana da kyau kenan, neman na kai yana da amfani. Saboda kamar mu yanzu mafi aksarin mu waɗanda suke gefen mu akan sana'an da muke ganin suke su sun fi ƙarfin su yi ta. Su ba za su yi ta ba, a'a ina su sun raina samun kuɗin.
Sun raina nawa ake samu, ya za a yi wannan sana'a, kuɗin ya yi kaɗan.
Duk wasu buƙatun ka a ce duk a cikin wani.
Yauwa, eh, duk a ciki. To amma idan ka tsaya ka natsu akan neman ka, baka sa ma kanka dogon buri akan sai ka samu wani abu ba. Ko da a kashi 10 ka samu 5, Allah ya sa mata albarka. Sai ka ga gobe ya fi haka.
Wato abin da ake cewa 1,000 mai albarka ta fi miliyan 1 mara albarka.
Yauwa, eh, ka san wasu eh mana, ka san wasu ai za su ce su sun raina, a misali yanzu za ka kasa sana'a. Wata za ta raina riban ma 2,000, wata ta raina. Wata ce ita ba za ta iya cin ribar 2,000, eh, buƙatar ta ya fi ta 2,000.
Buƙatar ta fi ta 2,000.
Wata tana da buƙatar 5,000. Ta samu 2,000 za ta ce Allah sa albarka, za ta ce kai ina. Yanzu na akan wannan sana'a kike ɓata lokacin ki kaza, kai ni ba zan iya ba. To ni kuma gaskiya da in tsaya ni ƙaramin murya, gwara na samu 2,000 nan akan 5,000. Ina alfahari da sana'a na, shi yasa nake sa ma raina ni ma ɗana gaskiya tun yana ɗan ƙaramin shi nake koya mashi nema.
Wasu suna ganin kaman musamman 'ya'yan zamanin nan da muke magana, akwai so da ake nuna masu fiye da ƙa'ida ne zan ce ko ya ne, son yana yawa kamar yadda ya maganan gata. Wani ana son yin amma sakamakon gatan da ake nuna mashi ana son yi, ana ganin ya sa a jikin irin baya son yi, sannan kuma ba a iya tilasta shi, musamman iyaye mata.
Eh. Eh, gaskiya to wannan.
Uba zai iya bakin ƙoƙarinsa akan cewa yaro ya yi kaza, in ya dawo ya tafi shi ya fita nema shi ma. Amma uwar ita ce take ba da irin wannan kafa ko kuma goyon baya na ganin cewa yaron ya zauna a kusa da ita, ba sai ya fita ya je ya yi wannan neman.
Eh. Akwai wannan iyayen. To ai ana samun hakan. Saboda gaskiya nema na da daɗi. Saboda a rayuwar yanzu da muke ciki, ƙalubale kala kala na faruwa. Ita uwa ma in bata sa ɗanta ya jajirce don wani abu ba, za ta sa ɗanta ya jajirce da nema yau don tsufa, in kika rasa, kin yi ƙarfin ki ya ƙare, zai iya tallafa miki lokacin da shi kuma ƙarfin shi ya zo. Idan ma ba wannan ma zai iya yiwuwa wataran ki rasa shi, ki rasa ranki, yauwa, mutuwa ta raba ku tare da ke da shi.
Ya rasa mutuwa ta raba. Na'am.
To kin riga kin saba mashi da gatan ba zai nema ba. To ya Allah wani hali zai shiga? Ke baki sani ba. Kin bar ɗanki da a wani hali kika bar shi, baki saba mashi da akan ya nema nashi na kanshi ba. Kaga shi ke kawo irin sace-sacen nan, kin sargantar da ɗanki akan ba zai nema nashi halal ɗin shi ba. Ya ga na wani dole zai ɗauka sai da bai tashi ya ga an koya mishi.
Ya saba ne dama ana bashi ne ana mashi komai.
Yauwa, ya saba mamashi ta ɗauko ta bashi a aljihunta. Wata ma wani mahaifin ma zai yi faɗa akan ki daina kaza ki yi kaza, sai ki mashi faɗan dan me bai son ɗanki ne. Kuma hakan ba shi ba ne. Yana nuna miki cewa gobe yake hango miki. Mu kuma mata da son zuciyarmu za mu ga cewa soyayya tana hana mu nuna ma ɗanmu ga gaskiya yadda take. To gaskiya ko dan mutuwa ko dan tsufa yakan so a ce mu jajirce akan ‘ya'yanmu su nemi nasu. Mu saka su akan harkar nema.
Gaskiya ne.
Nema na da kyau sosai gaskiya.
Na'am.
Gaskiya.
Malam Isa, idan na dawo gare ka, ka ji bayanan da ta yi, ɗazun kai ma kuma ka yi maganar cewa mutum yana harin wane, ka yi magana kamar a ce su Dangote da a ce su ma ya su daina nema, har yanzu suna yi saboda sana'a tana da muhimmanci. Akwai matasan mu na yanzu masu dogon buri, wanda mun yi magana a baya, amma yana ganin kamar yadda ka faɗa, yana raina sana'ar 5,000, yana ganin yana son ya fara wataƙila da 100,000 ko miliyan 1 abin da ya sama. Yana da duk buƙatun shi ba ƙananan buƙatu ba ne ba. Akwai so dogon buri yana sa mutum ya raina sana'a?
Dogon buri yana sa mutum ya raina sana'a.
Na'am.
Saboda ina burin 100,000 kuma ban da hanyar da zan same ta. To ta ya zan fara sana'a? Wane ya ban rancen 5,000 na kashe, wane ya ban 10,000 na kashe, ni burina ya zan yi in haɗa 100,000. Amma da zan yi haƙuri in ranci 10,000 kullum in dinga aje 500 ko 300. A ɗan lokaci ƙalilan 100,000 nan za su haɗu. Saboda sana'a yanzu a misali in ka duba, kaman ya ake cewa hawa by hawa ne. Akwai matakin da za ka kai ina sana'a kaza, ina sai da rake. To bayan na fara raken nan da 2,000, sai na samu wata ɗaya, wata biyu, sai ga shi 2,000 nan sun koma 20,000 ko 10,000. Zan iya barin wannan raken. Sai in ƙara duba to wace sana'a ce da ta ɗan fi raken samun ƙara ɗan upgrading ɗin kaina in je sama. Da haka, da haka, da haka, da haka zan dinga tafiya. Yanzu a misali in muka dawo ɓangaren gida, kamar mu maza sana'ar da muka rena, mata ba su rena ta ba. Yanzu matarka za ta iya ce maka tana so ta fara sana'a, In ka tambaye ta wani irin sana'a za ki fara, ta ce magi za ta dinga siyarwa. Sai ka waiga ga magi, me za ki samu a magi? To yanzu a misali, ita kuma a yanda na yi observation ɗin wani abu na yi tunani, magin nan kullum sai an yi miya a gida.
Gaskiya ne wannan.
Ledan magin nan nawa ake sai da shi? Mu bar shi ana sai da shi 800. 900 ko? To, a gidanka za ka lissafa a ƙarancin iyali yara ɗaya zuwa biyu.
A rana sau nawa ake yi?
Eh, yara ɗaya zuwa biyu za ka iya ɓatar da magin nan kamar a misali a kwana 3 ko 4 za ka iya ɓatar da leda ɗaya ko sati. To, why not a ce ka je kana kai wa mai shago yana tara kuɗi, ita ta gwammace in ka bata kuɗin magin a wannan kuɗin sai ta dinka ajiyewa.
Ko maƙwabta ma za su saya.
A misali ma ka cire maganar mutane, gida kenan za ta dinka samu.
A gida ma kawai.
Wata rana ka fita da babur, kana sauri ka dawo ka ba da kuɗin cefane ba a ce magi ya hana. Kafin ka iso gida ba dai ka samu abinci. Sai ta ce na ranta ma magi kaza ka biya.
Na yarda, na tuna da wata mata na san
Alhamdulillah, yawwa, yawwa, alhamdulillah. To kaga yanzu a misali da ta rena wannan sana'ar, gar ka manta ba magin nan zai iya hana ka cin abinci. Ka gama haɗa komai amma dalilin magin ₦50 ko 100 sai a ce kai ake jira.
Haka ne.
To gaskiya ni a koda yaushe ina koyi da sana'o'in mata na gida. Yasa ba na rena sana'a. Ba na taɓa raina sana'a. Saboda tunda na taso na yi ƙananan sana'o'i kala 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 kala. Tunda na taso na yi ƙananan sana'o'i kala kala. Na dinka upgrading ɗin kaina, na dinka upgrading ɗin kaina har na kai wannan lokacin. Irin waɗannan abubuwan za ka rinka duba. Yanzu ni akwai sana'o'in da na girma. Saboda kuma ba wai girma wai na shekaru ko kuma ne a'a na jari. Da ban iya samun 5,000. Ban da jarin 5,000. Sai na zo na fi jarin 5,000 ɗin nan. To haka ake son ɗan adam ka dinga ganin ci gaba a rayuwarka. Ka dinga ganin ci gaba. Ba wai ka zauna ka ce ka girma sana'a ba. Ba a girman sana'a. Duk ƙanƙantanta wallahi ba a girmanta. Wallahi.
Na'am. Malama Khadija, idan na dawo gare ki, kin ji irin bayanan da ya yi, kuma sana'a tana da matuƙar muhimmanci.
Na ji bayanan shi sosai gaskiya.
Kin ji illoli da kuma fa'ida na ƙananan sana'o'i. To amma ke 'yar kasuwa ce kuma kina cikin ƙasar nan kina kasuwanci. Wane irin ƙalubale kike fuskanta duba ga yanayin da ake ciki na wannan zamani ko kuma in ce wannan lokaci da muke ciki?
To, wannan ƙalubale da muke fuskanta na wannan zamani ya kai ga ma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Tunda gaskiya ƙalubale ana fuskantar shi kala kala. Za ka iya zuwa kasuwa yanzu cefane da ɗan kuɗinka wanda kake tunanin zai ishe ka cefane. Za ka je siyan abu ƙila da ƙyar ma za ka samu ya ishe ka siyayyar abin da za ka siya. Yau ka siya ka yi cefanen kamar mu masu sana'a. Za mu je mu siyo kayayyakin da mun san haka yake kuɗin. To za a iya ya Allah mu iya komawa gobe siya. Ya ƙare yau, yauwa yau na yau ya ƙare za mu je gobe siya.
Ya tashi.
Sai mun samu farashin da ya fi na yau. To gaskiya muna fuskantar wannan abun sosai a cikin kasuwancinmu. Kuma shi mai siya bai san wannan ba. Shi mai siya zai ga cewa kai ne da kake son wani dogon buri a cikin sana'an naka. Kuma ba haka ba ne. Mu muna samun ƙarin ne daga masu saidawa, su ma kuma daga saman su ne suke samun ƙarin.
Amma kin san akwai musamman masu sayar da abu wanda yana shago ne a aje, suna zuwa su saro su su aje. Wasu suna zargin cewa sun siyo shi kafin ya ƙara wannan kuɗin, in suka ji an ƙara maimakon su bari sai wannan ya ƙare sun siyo wanda suka siyo a wannan kuɗin su ma sai su ƙara mana wanda yake a ajen.
Eh, ana samun haka wasu kam, amma dai kam gaskiya wannan zamanin da muke ciki ya wuce tunanin bawa. Gaskiya wannan abin sai dai ai ta dai koma ga Ubangiji, dama a shi ake. Dan gaskiya yanzu kamar makamancin mu da muke amfani da fulawa, da muna siyan ta 30 da wani abu muke siya.
Gaskiya ne.
Dubu kenan?
Yauwa, 30,000 da wani abu, amma yanzu sakamakon komai ya canja, rayuwar ta yi tsada.
Dubu.
Wallahi yanzu na je siya ya ce min 40,000, 41,000. To kaga ka saba siya ƙasa da haka, yanzu kuma kana nuna ma yanzu ta ma ina zaka ma fara nuna ma masu siyan kayanka ga yanda abu yake. Ka gani dole ka tunda ka riga ka saba da yanda kake wani ɗinka, yanzu kafin ma ka dawo da shi daidai yanda zaka samu sai ka ɗan samu jarabawa da dama. Wallahi ya ce 41,000, 40,000. To gaskiya mu dai sai dai mu ta koma ga Ubangiji Allah ya sassauta mana wannan jarabawa.
Amin.
Akwai kira ko kuma fata ko kuma wani abu da wannan da ke gani kamar inda za mu samu maslaha ko a samu gyara?
Gaskiya. Eh, Akwai inda za mu samu matsala, tunda dai shugabanninmu su suna jin mu ai, kuma suna gani duk abubuwan da ke faruwa, ai ba za su ce ko ba a gabansu ba, za su ji. Za kuma su gani. Mu dai muna neman roƙo a gare su don Allah a taimaka, ko da ba a taimaka ma na sama ba, a taimaka ma na ƙasa, tunda shi ne dama abin tausayi, tunda shi bai da shi. Kamar masu kasuwanni, muna ganin wani ma daga shi sai ɗan canjin ma da ba zai isa ba, zai ce don Allah ki sa mai na kaza, kuma kuɗin shi ma ba zai kai da ki saida mai ba, amma saboda tausayi, saboda ƙila ma da ƙyar ya samu wannan kuɗin. Haka za ki tausaya ki saka mishi, ko da ke na kin san cewa na yafi na haka. Saboda tausayin hakan, to mu don Allah su tausaya mana, su ɗan ƙara sassauta mana dan abubuwan da za mu je mu ci kullum kamar mu ma mata. Ba ma raina sana'a in dai za mu samu duk yanda za mu ɗan samu. Ko ya take za mu yi ta mu rufa ma kanmu asiri.
Malam Isa, ka ji ƙalubale da ta faɗa na musamman tsadar rayuwa da muke ciki yana sa ma wasu ƙananan sana'o'in su durƙushe wanda suke da ƙaramin jari kenan. Wani irin kira za ka yi da gwamnati ko kuma waɗanda abin ya shafa da manya-manyan 'yan kasuwa wajen ganin an tallafawa ƙananan masana'antu wajen ganin an gudu tare an tsira tare?
To, kiran da zan yi daga gwamnati na su ji tsoron Allah, kuma su san cewa mu talakawan nan amana ne Allah ya ba su. A lokacin da suka zo suka fito yaƙin neman zaɓe, za su gaya mana cewa amana ne zai kai su wannan guri, kuma in Allah ya kai su wannan gurin za su riƙe amanan da Allah ya ba su. To amma akasin suka je riƙe amanan sai ya ƙaranci. Gaskiya a ƙasar nan muna cikin wani hali. Kuma ba za su ce mana cewa ba su sani ba, saboda ku gidajen rediyo da gidajen TV kuna iya ƙoƙarinku na ku ga kuna zaƙulo irin matsaloli da suke damun al'umma. Ba za ka ce baka sani ba ko ba a gaya maka ba kai shugaba. Me amfanin social media? Me amfanin gidajen TV? Me amfanin gidajen rediyo? Gaskiya muna cikin wani hali yadda ta faɗa na tsadar rayuwa. Masu sana'o'in ya suka ƙare, balle kuma wanda ba su da sana'o'in. Kullum rayuwar 'ya'yanmu suna gurɓacewa, ana samun ɓarayi, ana samun 'yan shaye-shaye. Mai sana'ar ma da ya saba da sana'ar, a ya yake sana'ar? Yau ka samu ɗan abin da ka samu, riba bata kai ta kawo ba, ana jira ka kai cefane gida. Ka tsakura cikin jarin kasuwan ka haɗa da ɗan riban ka je ka yi cefane. Gobe ma baka samu riban ba, ka tsakura jarin ka je ka yi cefane. To a kwana a tashi wata rana ina za a samu jarin? In kuma jari ya ƙare ba mutum, ba kai kaɗai ba ne.
Ka tuna min da wani wanda ake kawo masa irin kaya masu kawowa sai ka siyar ɗin nan. Mai biredi in ya ga wanda suka kawo mashi kayan mata ya zo su karɓa kuɗi, sai ya koma ya je ya laɓe wani waje ya ɓoye ya riƙa leƙowa sai ya tabbatar da sun tafi. Kuma ga shi tsoho dattijo, kai ka san ba da gangan yake wannan abun ba.
So me amfanin irin wannan abu?
Dole ne ta sa shi ke yi.
Wallahi babu.
Mutumin da da mutuncin shi da sana'arsa, wanda in za ka tsaya ka sauraka ka bibiye tarihin gidan biredi, masu gidan biredi suna bala'in ji da masu shayi. Saboda ba su da marketers ko kuma 'yan kasuwa da suka yarda da su kamar masu shayin. Amma aka waye gari aka ce wannan mai shayin yana ɓoyewa. Bala'in ya kai bala'i. Yanzu a ce jarin da ya rage mai ma ya karye, yanzu irin wannan mai shayi ina zai sa rayuwar shi? Gashi ba yaro ba. Gaskiya ina kira gwamnati su tallafa mana, su dube mu da idon rahama, kuma su yarda su sani cewa amana aka ba su. Kuma gobe kiyama Allah zai tsaye da su a gaban mu mu talakawan nan, ya tambaye su cewa wani irin mulki suka yi mana. Gaskiya kuɗin da suka tara ba za su iya kashewa ba.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Maza a Dandali. Kun ji dai yadda muka tattauna da manyan abokan nawa a wannan dandali, inda muka tattauna akan muhimmanci ko kuma illoli na raina ƙananan sana'o'i. Kun ji yadda abokan nawa su muka tattauna da su. Ba don mun gajiya ba sai don lokaci da yake ɗaga mana hannu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ci gaba da kasancewa tashar Farin Wata sha kallo.